الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Laraba a 25, masha Allah, 25 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya daidai da nawa ga watan Bature ne? 6 ga watan nawa? 6 ga watan uku, shekara ta 2024 ko? Karatunmu na Bulugul Maram, sabon babi za mu tashi. To maimakon mu tashi sabon babi mu kwana a tsakiyar karatu yau hutu, to sai muka gwanda a ce mu bari bayan sallah in Allah ya kai mu, sai mu tashi sabon babi, babu diyat. Ko? Yan mintocin namu da muke da su, sai mu yi magana akan azumi, mu ƙara, amin, mu ƙara fa'idantar da juna ko? Saboda haka kuma karatun namu zai yi isti'ana da littafin wato Khalifa Sheikh Abubakar Maɗatai, wanda ya rubuta mai suna Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu Al-Mutabbaqa ala Matnil Ashmawiyya fi Daw'il Mudawwana Al-Kubra. Littafi ne gashi namu ne na nan gida. Yawa, wanda ya wallafa nan dai unguwar Maɗatai ta cikin birni. Yawa, shine ya wallafa mana wannan jinjimeman. Haka yake. Alhaji Ibrahim ya bashi kyautar mota ƙatuwa ba. Haka yake. Alhaji Ibrahim na gidan Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu. Haka yake, Malam Bello. To shine ya mana wannan littafi a ƙasar Hausa. Saboda haka abin alfaharinmu ne. To ya zuba masail na azumi, matsaloli da yawa, kuma dukansu galibi akan mazhabi na Imamu Malik, wato akan littafin nan na Ashmawi. Da haka za mu yi isti'ana da littafin wajen tattauna waɗannan matsaloli insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amin. To abin da ya ce, yana kawo maganar mai Ahalari, mai Ashmawi, sai kuma ya yi sharhinta, wato ya lalubo maganar a cikin Mudawwana, ya kuma yi ƙoƙarin fitan mata da hujja a cikin kitabu da sunna. Akan haka aka yi littafin, wanda da wannan littafi ya samu daraja ta masters digiri a Jami'an Bayero ta Kano, digiri na biyu kenan. Wannan littafin yayi aka bashi digiri na biyu. Saboda haka yanzu kuma yana nan yana digiri na uku a Jami'ar Bayero ta Kano, wato PhD kenan. Shi ma dai ya kusa ya kammala. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Saboda haka abin da malam yake cewa, mai Ahalari kenan, mai Ashmawi kai, wa saumu Ramadana faridatun. Shi azumin watan Ramadana dole ne, farilla ne. An fahimta? Saboda me? Saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku mu'minai, an wajabta azumi gare ku kamar yadda aka wajabta wa wanda suka gabace ku dan ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka azumin watan Ramadan dole ne, wajibi ne, wani baya ɗaukewa wani. A cikin hadisi kuma Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. An gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, annan Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko, wa iqamis salati, da tsaida sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wal hajji, da hajji, wa saumi ramadana, da azumin watan Ramadan. So da haka har ila yau wannan shine wato dalilai da suke wajabta cewar azumin watan Ramadan wajibi ne, dole ne. To sai mala ya ce yathbutu bi kamali sha'bana, azumin watan Ramadan yana tabbata ne da cikar watan Sha'ban. Watan Sha'ban ya cika ta hanya biyu: in ma dai a ga wata 29, in ma ba a ga wata ba a ƙaddara ya zama 30. In yayi 30 to ba batun ganin wata kuma kawai, don a watan kamariya babu 31. An fahimta? To da haka ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30, da wasu ruwayoyin daban-daban. A ku yi azumi dan ganin wata, ku aje azumi dan ganin wata. Idan aka samu gaimu, wato gari ya girgije ya lulluɓe, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika Sha'ban ya zama 30. Dan haka tsarin da musulunci ya ajiye kenan. To a wani hadisin ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, wa afdiru li ru'yatihi, ku aje azumi dan ganin wata. Fa in gumma alaikum, in aka yi muku lullubi, gari ya lulluɓe, fa akmilu 30, ku cika 30. Fa in shahida shahidani, in aka samu shaidu guda biyu sun yi shaida cewa sun ga wata, fa sumu, ku yi azumi. In aka samu shaidu guda biyu sun ce sun ga wata, wa afdiru, ku aje. An fahimta? To wannan matsala kenan a hadisi. To Imamu Suhununu a cikin Mudawwana ya ce, na ce da Ibnul Qasim, ka bani labari, idan jinjirin watan Ramadan, shin aka samu mutum ɗaya ya gan shi ya yi? A maganar Imamu Maliku sai ya ce a'a, Maliku ya ce shaidar mutum ɗaya ba ta isa ko da adali ne. Sai aka ce to shaidar mutum biyu ba? Ya ce eh, ita ta isar cikin maganar Imam Maliku. Ya ce sai na ce masa to wata jinjirin wata na Shawwal ba? Sai ya ce Imam Maliku ya ce sai an samu mutum biyu shi ma. Idan aka samu mutum biyu suka yi shaida adalai, to za a karɓi shaidarsu. An fahimta? Maulan mu Shehu Atiku Sanka, Allah ya ƙara masa yadda, uban rizalai kenan ko, ya ce shi tabbatar wata yana kasancewa biwasiɗatin radiyo, ta hanyar rediyo. In aka sanar a rediyo aka ce an ga wata, to awit telefon ko telefon waya. An fahimta? Fa ya ummu sa'iral jihati, labarin da zai game gaba ɗayan sassa, kuma wayar za mu siyamu man balagahu as-subutu, azumi ya lazimci wanda duk Labari ya je masa cewa tabbas an ga wata, azumi ya lazumce shi. Wa ininta haka in ya ƙeƙashe ya keta alfarmar wata, ya ce shi ba zai ba labari a rediyo aka ce an gani, shi bai yarda da labarin rediyo ba ko wani abu makamancin wani, yalzamuhul qada'u wal kaffaratu, sai ya rama azumin nan kuma sai ya yi kaffara 60 in ya sake an sanar a rediyo cewa an ga wata ya ƙiyayi ya ce shi ba zai ba, to in ya washe gari bai tashi da azumi ba, to sai ya rama wannan kuma sai ya yi kafara, sai ya rama ɗayan kuma sai ya yi 60. Imamu na Shehu Atiku Sankara da ya ce wa ila zalika dhahaba aktharul ulama min al-fuqaha, akan haka mafi yawan malamai faqihai suka tafi akan haka. Sai ya kawo magana babban malamin nan na Senegal, wato Sheikh Abdul Malik bin Usman Singali, ya ce wa yathbutu siyamu bin nirani, Ibnu Sirajin qala za ya jani. Akwai garuruwan da fitila ake kunna, an fahimta wannan ko Shehu Atiku rasuwansa ina ga wafatin shi ya kusa 50 shi ma. To kaga lokacin abubuwa da yawa ba su zo ba. Da haka shi wannan malami na ya ce akwai garin da in an ga wata sarki sai sa a kunna wuta. To babu gidaje, gidaje ne na ɗan boto ko irin gidaje na bukka su ne a wannan lokacin. Na ga ba irin gidaje ne wannan dogwaye da za su kakkare abubuwa ba. In aka kunna wuta ganga-ganga a wajen gari, kowa sai ya gano hasken, ko kowa sai ya gano. To da an ga wannan hasken an san wata aka gani a wannan lokacin. Ga wuta nan dama ita 29 ga Sha'ban, sai aka ga an kunna wuta, ya ce sarki ya sa a kunna wuta, an ga wata, an ga wata. An fahimta. In jaratil adatu bil iqadi li ajli zalika bila tardadi. Idan al'adan mutanen garin in an ga wata ana so a sanar da mutane ganin wata, wuta ake kunnawa. To shikenan da an gani kawai ba ruwa ka jawo ba kai ba gani ba sai ka ji. To yayi. Wa haka za yasbutu bil barudi inda rahuni bila juhud. Haka dai yana tabbata da barud. Ma iya cewa yanzu buga bindiga ta sarki ko kazaka bisilki lada illishi muftid diyara Misra zittabtishi. Su kuma Misra su kuma da abin da suke amfani kenan su ma. Kowane gari da irin abin da suke amfani. To duk gari abin da al'adar su ta gudana da shi suke amfani da shi na sanar da wata, in aka yi amfani da wannan kuma aka sanar sai ka ƙeƙashe ka ce ba za ka yi ba, to ramuwa ta tabbata gare ka kuma da kafara. Misali mutumin da yake mazaunin Kano ko sai ya zama yau 29 ga Sha'ban sai ake ta buga bindiga. Dan Allah ka ce ai kai wannan ba wani ba wata aka gani ba, kai bindiga ka ji, ai baka da uzuri, ko ba haka ba? Ka ji buga bindiga ka ce ai kai ba ga wata ba. Ina ba ta an fahimta. Ina ba malai sa. To la tajuzu fiha aqallu min shahadati rajulaini wa tajuzu shahadatu shahidaini idza kana adlaini. In aka samu adalai guda biyu suka yi shaida, to shikenan wata ya tabbata. Au jama'a mustafida, ko kuma a samu jama'a wadda take mai yawa, jama'a mai yawa su ce sun gani. To wannan ko ba ma maganar adalai ko waye waye, kawai in dai sun masu yawa ne, in suka zo suka ce sun ga wata, kawai sai a karɓa. Ba wani tsayawa cewa sai adalai. In ka ji ana maganar adalai to ba su da yawa, guda biyu ne. Amma haka zo aka ce an samu mutum 10 sun ce sun ga wata, ai kawai sai a sanar, sai a buga bindiga, sai a sanar a ce a ɗau azumi. Ina ba ta an fahimta. Saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. In kuka ga wata ku yi azumi, in kuka ga wata ku ajiye. Fa in gumma alaikum faqduru lahu. To tunda ya ce idza ra'aytumuhu da siga ta jam'i, fihi dilalatun wadiha ala istihbab istifadatir ru'ya.
A cikin wannan akwai an so a samu wanda suka ga watan su zama suna da yawa. An fahimta. Wa kaunuha min jama'atin khairun wa afdalu. Kuma a ce wanda suka ga watan suna da yawa shi yafi alhairi kuma shi yafi. Hatta yuqda al babu amama ayyat tilafi, har a yanke ƙofa a gaban wato duk wani saɓani, ta yadda ba za a yanke wani hanzarin duk wani saɓani. Da haka sai ce wa kadhalika fil fitr, haka ma a ganin watan ƙaramar sallah shi ma ga jama'a da yawa shike. Waya bitu siyama fi awwalihi wa laysa alayhi albayatu fi baqiyati. Wajibi ne azumin farko da zaka ɗauka kai niyya. Wannan inda sadal malikiya ke. Su shafi'awa su kullun sai kai niyya kowane azumi. Eh, su dole ne kullun in baka yi niyyar nan a gurin shafi'awa ka manta, to zaka kame bakinka ko bayan sallah ya karama. Abun shafi'awa niyya dole su abu. Kullun sai ka ce ka yi niyyar azumin Ramadan. An fahimta. Malikawa ne suka ce a'a, in kai a na farko to shikenan, walaisa alaihi albayatu fi baqiyati. A shauran kwanaki da daddare ba ka kulla niyya a ce zaka kawai in kai na farko ka yi niyyar azumin watan Ramadana to ya isar maka. 30 ko 30 ba ɗaya. Yawwa, 30 ko 30 ba ɗaya shine cikon niyyar. To kayi gaba ɗaya kenan. Duk yadda ta kaya kai dai ka riga ka fita. Yawwa, inda sadal malikiya. An fahimta. Now shafi'awa mutanen da suke bin mazhabin Muhammadu bin Idris Shafi'i, Misra shi suke bi har yau. Ai ƙwarai kuwa, Misra Shafi'iyya ake har yau. Eh, Misra ita suke yi. Saboda haka zaka ga abubuwa da yawa a yadda saɓanin kai yadda kake gani har a alwala. Duk tamu ce, amma dai zaka ga alwalan wasu abubuwan kana ganin wani abin da kai baka saba ganin sa a taka ba. A alwalar su ƙwarai kuwa. An fahimta. Yawwa, Hanafiyawa akwai su kuma ɓangaren Kufa, ɓangaren Iraki kenan. Eh, da su garin da ba a ɗabbaka shari'ar musulunci 100% ko 90% ko kaso 2 bisa, to su ba juma'a. Ba juma'a. Ai mu yanzu su ba Hanafi a Najeriya ai ba zai juma'a ba. Da ta yi azahar zai. Na'am? Eh, su kuma saboda imam, ai su ba imam ai. Akwai wanda su sai ba imam yanzu a duniya, tunda ba imam, yawwa, ba shugaban musulunci. Da haka su wannan yasa ba za a yi juma'a ba, ba za a yi waye ba, za a yi waye ba. Mazhabin Shi'a akwai wanda suke bin wannan. Akwai wanda kuma suke cewa ko da ba imam din akwai wanda ya tsaya matsayinsa. Yawwa, su ne irin su Ayatullah da waye da waye, to wannan sai su ba da sai a yi juma'a saboda akwai su. Amma su asadal Hanafiya kam in dai saboda Najeriya constitution ake bi, to ba za su yi juma'a. Juma'a ba ta wajaba ba. Saboda an ce wa inna ma tuqamu fil Madinati. Dahir dai ita juma'a ana yin ta a binni ne. To su ta'arifin binni a gunsu shine inda ina ga kaso 2/3 ne ana aiki da shari'ar musulunci, ko da shawara kuma shugabanni suna zaluncin su. Eh, in dai ana tabbatar da shari'a shi. Ina ba ta an bayyana. In ba shari'a su ba ruwansu, ba za su yi juma'a. To za ka gani nan su Misra Shafi'iya suke, Muhammadu bin Idris Shafi'i shi suke bi. Kamar yadda mu kuma muke bin Imamu na Imam Malik ko? Eh. Makka kuma sun fi bin Ahmadu dan Hanbali. Hanbalawa, eh, sun fi bin Hanbaliya. Mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal. Eh, su sun fi bin wannan. Na'am? Hanafiya su kuma su ne mutanen Kufa, ɓangaren su Iraki akan same su a nan da su Iran. Akan samu masu bin wannan ardu Kurasana dai ta da. Irin su Azerbaijan za ka sami mutanen su a nan, irin su Pakistan, irin su Kazakhstan da waye, irin nan dai nan mashirik da ake cewa a da a wancan. Yawwa, mu kuma Magarib su ne Malika. Magarib ɗin nan tun daga Andalus ba, Spain. Eh, in daga Spain su Ƙurɗabi duk 'yan malikiya ne, kaga kuma duk 'yan Spain ne. Ina ba ta an fahimta. Eh, a malikiya sosai kuwa, ita ce goma Roko, kuma mu kuma tayo mana nan. Saboda mu alakan mu da magariba da aka sai zama mu ma malikiya ita ta mamaye Afirka ta yamma da Algeria, duk malikiya ake yi. Eh, da Algeria da Morocco da su Mauritania da su Senegal da mu nan duk malikiya ce, da su Niger. To a walaysa alaihi albayatu fi baqiyati, ko niyya in kai a farko yayi, shauran ba sai kai ba. Wa yatimmu siyama ila layl, kuma a cika azumi zuwa dare, ila nan lintiha il gayati fi zamani, wato zuwa farkon inda za a fara cewa dare shine faduwar rana kenan ko. Yawwa, annabi Allah ta'ala ya ce summa atimmu siyama ila al-layl, ko sai idza aqbala al-laylu min hauna wa adbara an-naharu min hauna wa garabat ash-shamsu faqad aftara sa'im. In dare ya taho daga nan rana ta, in dare ya taho daga nan yake tahowa ko rana ta taho daga nan rana ta waɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mai azumi ya sha ruwa, lokaci yayi. Kuma wa minas sunnati ta'jilul fitri, yana daga sunna gaggauta buɗe baki, jin wata akirus suhuri, da jinkirta sahur. Wannan sunna ne, ana so a jinkirta sahur, sannan kuma buɗe baki a gaggauta shi. Ma'ana ana rana tana faɗuwa ka samu ka buɗe baki. In an ce buɗe baki, ba wai ka share ƙosai da kunu ka cika cikinka da shi shine buɗe baki ba. A'a, ka dai yawwa a bakinka wani abu ya shiga, ko dabino ɓari ɗaya ne ka sha ruwa, shine buɗe baki. An fahimta? Shi in ana cewa ai an ce sai ya zo ya ce sai ya ci a jira ba zai magariba ba, za a yi magariba ba, ai ana so a gaggauta buɗe baki. Don haka kunun tsamiyarsa gashi nan da ƙosansa da ya shirgo na 500, a jira shi ya cinye sannan a tada sallah. Ha ba wala, ai ba haka ake nufi ba. So ake ka buɗe baki ka sha ruwa. Don ka sha ruwa wannan ka ci dabino ka sha ruwa, to kuma sai a yi magariba mana. Aka yi magariba kuma ka abu sai ka zauna ka harɗe ga ƙosai nan ga kunu na ka sha. Amma ka tsaye da mutane sallah ka ce a jira ka yi ka ɗan abin nan, ai haka sunna ta ce. A'a, baka fahimci sunna abin da take cewa ba. Amin. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra, mutane ba za su gushe ba suna cikin alhairi muddin sun yi buɗe baki da sauri. Manzo Allah sai ce mu taron annabawa an umarce mu mu gaggauta buɗe baki, mu jinkirta sahur, kuma mu sanya daman mu akan hagun mu a ƙirji a sallah, qablu kenan ko. To sannan wa haythu thabata ash-shahru qabla al-fajr wajaba as-sawm, muddin wata ya tabbata gabanin alfijir to azumi ya wajaba. An fahimta? Muddin wata ya tabbata gabanin alfijir ya keto, azumi ya wajaba a gare ka. Duk gari an ji labarin an ga wata, kai kuma labari bai zo ma ba, ka kwanta bacci baka tashi ba sai da alfijir ya keto sadiki an yi as-salatu, da ka tashi sai kake ji an ce ai an ga wata. A to kai banda kai. An fahimta? Abin da yake kanka ka kame bakinka saboda alfarmar wata, bayan sallah kuma ka rama wannan azumi guda ɗaya. Amma saura minti 5 alfijir ya keto, ka farka daga bacci aka baka labarin an ga wata, waje wasu yau azumi ya waje ba kan da kai za a yi azumi. An fahimta? Sai ka sha ruwa kawai ka wuce, azumin ka yayi. Na'am, ka iya yi ba? Eh, sosai kuwa, sosai kuwa, sosai. To wa in lam yathbut illa ba'da al-fajr wajaba al-imsak, shine abin da muka faɗa. Ai sai bayan asuba ka ji labarin an ga wata, to wajibi ka kame, kuma wala budda min qada'i zalika al-yawm, kuma sai ka rama wannan ranar. Wan niyyatu qabla thubuti shahri badilatun, niyya gabanin wata ya tabbata ba ta yi ba. Yayi dama na yi niyya, ni da zan kwanta bacci na ce in an ga watan nan to nan tashi da azumi, in ba gani ba kuma Shikenan za a haƙura da azumi. A ai bai ba. Yayi sai ka tsaya ka ji tabbaci an gani ko ba a gani ba, annan ka kwanta. Ka launawa qablar ru'yati, da mutum zai yi niyya gabanin ya ga wata, summa asbaha, sannan ya wayi gari, lam ya akul, ba zai ci ba, wa lam ya sharab, bai ci ba, wa lam ya sharab, bai sha ba, summa ta bayyana lahu, sai bayyana gare shi anna zalika al-yawm, wannan ranar min ramadana, ai ranar ramadana ɗaya ga Ramadan, lam yujizu. Wannan ba zai isan masa ya ce to shikenan ai dan ban ci ban sha ba bari in wuce da azumi. Eh, za ka yi azumi amma kuma zai ka rama. Wannan ba ramadanu ba ne. Wa yumsiku anil akali wa shurbi fihi li hurmati shahri, zai kame gabarin ci da sha saboda alfarmar wata. Ka fito kana ci kana sha a watan ramadanu lafiyan ka kalau, to ka keta alfarmar watan. Wa man yu'azzim hurumati llahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Abinda Allah ya bawa alfarma kuma kai kana keta alfarman shi. Waya qadi zai rama. Wala an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man samu yawma shakki faqad asa Abul Qasim, wanda ya azumi ranar kokonto ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, saboda haka ba azumin ran kokonto, ana kokonton yau ne ko ba yau ba ne, to ba a tabbatar ba, ba a da tabbaci, to ba a ɗauka ce mu bari mu ɗauka ko dai ya tabbata ko bai tabbata ba mu za a ka bari kawai. Eh, sai an tabbatar. In an ga wata an gani, in ba a gani ba ba a gani ba, a bari a cika sha'abana ya zama 30 sai a ɗau azumi. Ina ba ta an fahimta. Ko ya yi wannan azumin bai yi ba, kuma ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma mun yi karatun da ku a nan a kitabu siyami, wa yajuzu siyamu, ranar kokwanton ya halatta kai azumce shi littadawi, amma azumin nafila. An fahimta? Ba na kana yin azumin Litinin da Alhamis, ran kokwanton sai ta zamo ran Litinin ne ko ran Alhamis, ya azumin ka. Sai zama kayi bakance cewa idan shinkafa ta sauko kafin azumi za ka yi azumi guda ɗaya don gode wa Allah, ko sai ta sauko ta dawo yadda kake so ɗin misali. To ranar kokonto sai ka yi azumin na bakancan wannan azumin da kai. Ina ba ta fahimta. Ko kai wani bakance kan wata buƙatar ka, in buƙatar nan ta biya zan yi azumi, sai ya zama ta biya, to sai ya zama ran kokonto ne, ya azumin ka na bakance ba ko. Ina fata an fahimta. Yawwa, wannan duka ba wani matsala. Fa in irtafa an-naharu, in rana ta daga, wa lam tazharu yatu, ba a ga wata ba, mutane su buɗe baki. Wala yaqduru man zara'ahu qai'un, wala yafdiru kai man wanda amai ya rinjaye shi ya fito masa, azumin sa bai kare ba. Illa an yu'alija khurujahu, sai in yayi gogayya da fitarsa, to fa alayhi alqada'u, wannan zai rama azumi. An bayyanta. Shine wato kana kakalo shi, kana ya fito ya koma, ya fito ya koma, to wannan suka ce zai rama. An fahimta. Yawwa, wani ya koma ciki, wani ya yi waje, to suka ce wannan zai rama. Wala ya ƙuru mani talama, wanda ya mafarki yana jima'i kuma sai ya farka ya ga alama a jikinsa, suka ce wannan azuminsa bai kare ba, yana nan. Ina ba ta an fahimta. Wala mani ta jama, ko wanda ya ƙaho, aka yi masa ƙaho yana azumi, shi ma bai kare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya hadisi Abdullahi bace abubuwa guda uku ba sa kare azumi: amai, ƙaho da mafarki. An fahimta. Wannan abubuwan guda uku ba sa karya azumi, amma dai ana ƙin yin ƙaho ɗin ga mara lafiya. An fahimta. Eh, ana ƙin yin ƙaho ɗin ga mara lafiya, amma in yayi ba komai. Sannan wan niyyatul wahidatu kafiyatun fi kulli sawm, niyya ƙwaya ɗaya ta ishe duka azumi nara wanda Azumin da yake jibuta tabu'u, azumin da ake yin sa a jere wajibi. Ina misalan azumin da ake yin sa a jere? Ramadan, kafara na zihari, na kisa, na bakancan da mutum ya wajabta a kansa cewa zai yi a jere. Ko wannan duk a jere ake yin su. To azumin duk da ake yin sa a jere, to in kai niyya ƙwaya ɗaya ta isan maka, ba kullum sai ka yi ba. Amma azumin da ba a jere kake yi ba, to duk sanda za ka yi kuma sai ka yi niyya. An fahimta? Yana daga sharaɗin ingancin azumi annaqa'u min damil haidi wan nifasi, tsarkaka daga jinin al'ada da nifasi. Wanda suke wannan jinnai ba su azumi. In jinin haila ya yanke ko jinin nifasi ya yanke gabanin alfijir ya keto ko da da minti 1 ne ko minti 2, to wajibi mace ta yi azumin wannan ranar, ko da ba ta yi wanka ba sai bayan alfijir ɗin ya keto, daga baya ce wanka. Ana sake niyya idan azumi ya yanke da sababin rashin lafiya ko haila ko nifasi da makamancin wannan. Ai an fahimta. Kina cikin yin azumi kin yi 10 sai al'ada ta zo, azumi zai yanke. To in kika tsarki za ki koma azumi sai ki sake niyya. Eh, kana cikin azumi ka yi 5, rashin lafiya ya ta kwantar da kai, sai ka aje azumi guda 5, ka samu lafiya, za ka koma azumi ka sake niyya. Na'am. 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 Haka za ka faɗa. Eh, za ka yi niyyar azumin abin da ya yi rabuwa na watan Ramadana. Eh, cikon kaza ko kaza. Sosai kuwa. Allahumma amin. Haka za a faɗa. Sau da haka da rashin lafiya da makamancin wannan ko yana daga cikin sharaɗin ingancin azumi hankali. An fahimta. Kamar la aqala lahu, wanda ba hankali ba magana azumi, kamar mahaukaci, kamar wanda mai haƙuri, wannan azumi babu, a wannan hali babu azumi. Mahaukaci idan ya warke zai rama azumi, ko da bayan shekaru da yawa sai ya rama abin da ya kubuce masa na azumi a halin haukansa. Haka ma wanda aka yi masa, aka make shi ya faɗi ya fita hayyacinsa, shi ma komai tsawon lokacin da ya in ya dawo hayyacinsa to zai rama azumi. Daga sharaɗin ingancin azumi barin jima'i. An fahimta. Daga ɓullowar alfijir sadiki zuwa faɗuwar rana, barin ci barin sha. Wanda duk ya aikata ɗayan waɗannan a cikin Ramadana yana mai azumi da gangan, ba tare da tawili makusanci ba, ba tare da rashin sani ba. An fahimta? To wannan akwai matsala. Sai ya rama kuma sai ya kafara. An fahimta? Sai ya rama kuma sai ya yi kafara. Akwai wato tawili makusanci wanda malamai suna da maganganu a kansa, malaman fiƙihu. Saboda haka kuma lokacin mu ya riga ya yi. Ala ayyi halin, ɗan abin da muka ji ɗin na azumi dai mun ɗan daɗa raya karatukanmu da muka sani, abubuwan da muka sani ne muka ɗan daɗa maimaitawa ko muka daɗa tunatarwa. Saboda haka a dage a cikin watan Ramadanu da yawan ambatan Allah, da yawan salati, da yawan istighfari. Sannan kuma inda Allah ya bawa mutum baiwa ya iya biyawa na Alƙur'ani, to ya ta karantawa a cikin watan Ramadan dan watan Alƙur'ani. Sannan abin da Allah ya hore maka na sadaka, ko da tsagin dabino ne zaka iya badawa a watan Ramadana, to ka ɗauka ka bayar. Ko dabino zaka iya saya na naira 50 ka sa aljihu, idan an zo shan ruwa ka fito da shi ka ɗan babba iya adadin wanda zaka ba, iya ƙarfinka kenan, kakkare na haka a cikin watan Ramadan. A yi ƙoƙari a yi tarawih gwargwadon iko. An fahimta? Yawwa, amin. A shiga a je a yi kuma salatu tahajjud in ta zo ita ma mutum ya yi ƙoƙari ya yi musharaka. Idan hali ya samu Ana da wani karatu na tafsiri a kusa da gida, mutum ya ɗan je ya ɗan ƙaru, to a ɗan je a ware lokaci, da safe ne ake yi ko da yamma ne ake yi ko da daddare ne ake yi, to mutum ya ɗan je ya istima'i zuwa darussa na saukar Alƙur'ani, watan da ya sauka ne ake bayaninsa, mutum ya je ya ɗan kara kunnensa, ya ɗan jiyo abin da zai amfane shi duniya da lahira. An fahimta? A ɗan karanta magana a ciki da ja'in ja da musu duka a ɗan karanta a cikin watan Ramadan. In mutum ya zo kasuwa yana da ayyukan da zai shagala da ayyukan da suke gabansa, ko idan ba ayyuka mutum zai ɗan huta, a ɗan gaji, za a je masallaci ne a ɗan ja carbi, a je a ɗan ja. A bacci za a je a ɗan yi, a je a ɗan je masallaci a ɗan kwanta, a yi bacci, a je a ɗan kwanta. Dan baccin mai azumi ma ibada ne, lada ake bashi. Ina fata an fahimta. Idan ana hira aka ji za ta ɗau zafi za a abu, to sai a bari. An fahimta? Sai a tsaya ka a shiga cikin abin da zai jawo fitina. Masu hannu da shuni su taimaka, a yi zakka a raba wa mutane, masu damar rabon abinci su raba wa mutane abinci, wanda suke da daman alhairin majalisu irin waɗannan da ake zama, mutane da yawa suke zama a yi sallah. Mutum yana da iko, kunu ne za ka ba da a siyo, ka siyo ka kawo mutane su sha. Ƙosai ne kake da iko za ka ba da a siyo, ka siyo mutane. Wannan awara ce za a siyo mutane, a siyo a kawo, a haɗa al'umma, a ciyar da al'umma. Ina fata an fahimta. Allah zai dube mu da irin waɗannan ibadu, Allah ya dube mu halayen da ake ciki na tsanani da kunci da rashin tsaro da abubuwa da suke damun mu da kullewar kan shugabanni. Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalansu su yi abin da ya kamata. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk da irin waɗannan sai kaga an samu wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana katari, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya azurta mu da ibada karɓaɓɓiya a cikin wannan wata, Allah ya sa mu cikin wanda ake yantawa, ake wa gafara, ake wa rahama, ake wa afuwa, ake yadda da su, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah kuma sai bayan sallah sai mu tashi babu diyati. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin, amin.